Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Usman.
Ɗan uwa masu kallo da sauraro, wannan shine shiri na 24 cikin wannan wata mai albarka. Malam, tambayar mu ta farko, mai tambayan yana tambaya: Malam, wanda ya samu shakku game da kasancewar Allah, ma'ana allantakar Allah, ya zai yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Farko Malam Usman, ai shiriya da bata abu ne wanda ke hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Kan shiryar da wanda ya ga dama ya kuma batar da wanda ya ga dama.
Gaskiya ne.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da matsayin manzon Allah ɗin nan, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba.
kake so
Allah kaɗai ke shiryar da wanda ya ga dama.
Allahu
Saboda haka, wato mutum ya zamto musulmi zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya zamto mai imani zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka kalli yadda wasu gashi ba musuluncin, ba imanin, amma kaga ba ma duniyar, dole ka ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya tabbatar da kai kan wannan baiwa da ni'ima da ya maka. Don a baka musulunci, Malam Usmanu, ai babbar ni'ima ce. Allah ya kira musulunci da ya ba wa mutane ni'ima gare su ne. Allah ke cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dukkan wata ni'ima, idan dai Allah ya baka musulunci, ya maka ita.
Ya kama ni'ima.
Ni'imar hankali, ni'imar tsafta, ni'imar ya kamata, ni'imar kan gado da duk wani abin da ke rayuwar duniya da lahira ta samu a gare ka in dai har ka riƙe musuluncin nan, musulunci na gaskiya. To ko da mutum na musulmi, lokaci bayan lokaci shaiɗan kan yi ƙoƙarin ganin ya yi wasa da ƙwaƙwalwarsa, ya yi ƙoƙarin ganin ya zamar da ƙafarsa.
Allah.
Wannan ya saka ake yawaita isti'aza, isti'aza, neman tsari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala akan shaiɗan.
Daga shaiɗan.
Shi yasa zaka ga ƙofar a buɗe, Allah cewa yi wa imma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim.
Allahu
In ka sami ƙoƙarin cizga da jawowa da fusga da zamiyar kafa daga shaiɗan, maza maza koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fasta'idh billah, ka nemi tsari a gurin Allah, innahu huwas samiul alim. Allah yana ganin ka kan halin da ka shiga, yana kuma sane da halin da ka shiga, tunda shi ya baka mafita cewa ka nemi tsari daga gare shi a gurinsa daga shaiɗan. To maza maza nemi tsarin Allah, zai ji ka, zai kuma biya maka buƙatar ka, ya kuma baka a kariyar.
Zai baka kariya.
A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wani sahabi cikin manzon Allah ya ce wa manzon Allah, ya Rasulullah, idan na zo gabanka ko muna tare da kai ko ina majalisarka, imani na zamzam, yadda ta da Allah ba matsala.
Allahu akbar.
Duk wani abin da ake buƙata ina ji a jikina, amma ina barin gurinka sai wasu abubuwa su ringa bujiro min waɗanda da na furta su da za a ce na fita daga musulunci.
Inna lillahi wa
Shine sai manzon Allah yake cewa na amma dai baka furtawa? Sai ce eh, ba na furtawa.
Na'am.
Sai ce fa zaka sarihul iman, ai wannan shine haƙiƙanin imani, ƙarfin imaninka ne ya hana ka furtawa.
Allahu.
Shine sai manzon Allah ya ce inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat biha nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah madaukakin sarki ya wato ɗauke ƙafa, ba za a rubuta ba, ba za a kama al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kan abin da kawai a zuciyarta ta tattauna ko ta hararo shi ba, matuƙar ba ta furta ba ko ba ta yi aiki ba.
hararo abin. Allahu.
Ka duba ka ga, ashe duk wani abin da zai ringa zuwa maka a zuciyarka, matuƙar baka furta ba, matuƙar baka yi aiki a kai ba, Allah Maɗaukakin sarki ba zai kama ka da shi ba. Abu ɗaya ne kaɗai wanda in ka ƙudurta a zuciya, to nan ba za a jira sai ka yi aiki ba, Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka, shine kai niyyar aikata laifi a Maka, wanda wasu daga cikin malamai suke cewa ko da daga garin ku kai niyyar aikata laifi a Maka gabanin ka je, tun daga yanzu za a fara kama ka. Allah ke cewa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Kaga wannan yana gwada maka girman Maka, darajar Maka, alfarmar Maka a gurin musulmi. Saboda haka masu zuwa umra da aikin haji da masu zuwa ibada Maka sai a shiga taitayi.
Gaskiya.
Idan aka je can gurin nan, guri ne mai matuƙar daraja da matuƙar mahimmancin da dole mutum ya kula, ya ji cewa ba kamar yana gida ba, ba kamar yana garinsu ba, domin laifi a gurin ya fi kowane guri laifi, ya fi kowane laifi girma
a can agun Allah.
Ƙwarai da gaske, yin laifi a wannan gurin ba wato ya fi Ƙwarai da gaske.
yadda ibada ke da girma. Allahu akbar.
Saboda haka, Malam Usmanu,
Na'am.
irin wannan abin da ke juwa zuwa mutum, abin da ya kamata idan ya same shi ya yi na farko dai shine ga mafita, ya yi isti'aza, ya nemi tsari a gurin Allah subhanahu wa ta'ala daga irin wannan wasa da shi ɗan yake ƙoƙarin ya yi masa da kwakwalwarsa.
Allahu
Na biyu, Malam Usman, ya ringa yawaita addu'ar cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi akan addini.
Akan addini.
Wasu daga zaran sun ji cewa su musulmi ne ko su masu yi wa Allah biyayya ne, sai su yi ganin ba su buƙatar wani abu da zai ƙara tabbatar da su akan wannan yanayin da suke ciki, suna gani kamar sun tsallake wato gadar. A'a, mutum kullum zai zauna cikin tsoro da kuma fatan wato Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi zuwa ga abin da yake daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an rawaito yana yawaita cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika. Ya Allah mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata. A wata ruwaya, ka tabbatar da wato a raina akan yi maka biyayya, akan yin addini, akan wannan addini na musulunci. Sannan kullum shedan yakan samu damar lokacin da baka wani abu ne sai ya zo maka da irin waɗannan tunane-tunane. Saboda haka kana yin haka sai ka bar gurin, ko ka bar ko ka shiga wani abu wanda zai ɗauki maka a hankali. Sannan uwa uba, babu kamar mutum ya kuma dukufa neman sanin addini, neman sanin Allah, neman sanin manzon Allah, domin waɗannan abubuwa garkuwa ne ba ɗan kaɗan ba ga faɗawa irin waɗannan tunane-tunane. Domin idan kana da ilimin addini, kana da makamin da ko shi ɗan ya bujiro maka duk wani wata shubha, akwai amsar da zaka samu a ƙarƙashin abin da ka sani na Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan idan ya zamto cewa kai baka da ilimin naka na ƙashin kanka, to ka ringa tinkarar malamin da kake jin zai iya baka amsa, domin ba kowane malami ne zaka tinkare shi da kowace Tambaya ba.
tambaya ba. Gaskiya ne.
Ya ringa dan baka haske kan wasu abubuwan da suke iya Zuwa maka za su taimaka waɗannan abubuwan su gushe. Sannan mu ringa yawan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, musamman bayan sallah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Mu'azu dan Jabal cewa: "Ya Mu'az, inni uhibbuka, ina son ka, ina ƙaunarka. Fala tad'anna dubra kulli salatin an taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Kada ka yadda bayan kowace sallah ya wuce ba tare da kana cewa: "Allahumma, ya Allah, a inni, ka taimake ni, ala dhikrika, akan ambatonka, wa shukrika, da gode maka, wa husni ibadatika, da kyautata maka bauta." Fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da shiɗan, kuma ya raba mu da zamiyar da shiɗan ke iya yi wa mutane. Wallahu ta'ala alam.
Ai malam, kamar yadda kace, tunda ni'ima ne ma, ai mutum ba zai so ya gushe ba. Ya kamata mutum ya duk abin da zai ya tsare. Allah ya tsare mana. Malam, mai tambaya na gaba na tambaya ne akan, ya ce: "Malam, menene matsayin kiran sallah da iƙama a kunnen jariri?" Gabar tambaya ta biyu ya ce: "To malam, tsakanin uwa da uba, wa ke da haƙƙin sanya suna ma yaro?"
Farko, Malam Usman, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar ma jariri wasu hukunce-hukunce da za a tarye shi da shi daga zuwa duniya. Cikinsu har akwai wannan abin da mutane suke zaton cewa shi ma yana cikin waɗannan. A farko dai, idan aka haifi jariri, babban abin da ake buƙatar a yi masa shine tahniki. Tahniki shine a ɗan tattauna dabino, ba wai gudaji gudajin dabinan, ba wai ɓarin dabinan, ba wai burji burjin dabinan, a'a, ɗan ruwa ruwan da ya ɗan wato samu sakamakon tattauna dabinan shine za ka ɗan lasa wa yaro a bakinsa, ya zamto cewa abin da ya fara isa zuwa makoshinsa a duniya shine dabino. Kasan itaciyar dabino tana da wata alfarma da wata irin matsayi a musulunci. Ba nan ne zance mu ba, amma sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana yi wa yara haka. An rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Ibrahim dan gidan Abu Musa al-Ash'ari, ya yi wa Abdullahi dan gidan Abu Talha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhum. Duka manzon Allah ya yi musu wannan tahniki. Na biyu shine yi wa yaron addu'a, kamar yadda manzon Allah bayan ya yi tahniki sai kuma ya yi addu'a, kamar addu'a da ta yi fice a cikin addu'o'in da manzon Allah ya yi wa jarirai, addu'ar Abdullahi dan Abbas, cewa da manzon Allah ya yi: "Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wil." Allah ka bashi fahimtar addini, ka bashi ilimin addini, ka bashi ganewa kan lamarin addini, kuma ka bashi sanin fassarar Alkur'ani. Haka ko wannan bawa ya kasance daga baya ya fi kowa cikin manyan sahabbai ma, ba ƙanana ba, sanin fassarar Alkur'ani. Sannan abu na biyu shine abin da wasu suke tsammanin cewa sunna ce, alhali ba sunna ba ce ba, shine kiran sallah a kunnen jariri na dama da kuma yin iƙama a kunnensa na hagu. Duka guda biyun, da iƙamar da kiran sallah, duka ba su inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Duk da yake cewa wasu daga cikin malaman hadisi sun taɓa inganta wannan hadisin, amma kuma gaskiyar zance bai inganta ba. Imam Zahabi ya ce hadisi bi majmu'i turuqihi ya inganta. Haka nan Imam Ibn Qayyim a cikin littafinsa Tuhfatul Wadud fi Ahkamil Maulud shi ma ya inganta wannan hadisin. Malam Albani da can shi ma ya inganta wannan hadisin, amma daga baya shi da kansa ya dawo daga ingancin wannan hadisin, ya tafi akan cewa hadisi ne ba ma wai da'ifi ba, hadisin ƙarya ne, wanda kuma gabaninsa wasu malamai ma sun ce wannan hadisin hadisin ƙarya ne. Zan iya tunawa kamar akwai wani ana ce masa Hammad bin Shu'aib da Asim bin Ubaidillah a cikin marwaita hadisin. Na karanta da jimawa, suna maganan cewa su karan kansu waɗannan su ne illar hadisin, ta yadda isnadin ya kai duka galibi yana komawa a kansu, su kuma abun zargi ne. Wannan fa zance ne na ɗaliban ilimi.
Gaskiya.
Duk da cewa ba a tambaye mu wannan gabar ba, amma za mu ƙarasa. Bayan wannan ranar suna, ya kamata mu tattauna da mutane akan wai ma wace rana ce ake ce mata ranar suna, tunda manzon Allah ce: "Kullu ghulamin marhunun bi aqiqatihi yudhbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yuhlaq." Cewa yaro in an haife shi, kamar an ɗauke shi ne an ba da shi jingina. Abin da za a karɓo shi daga jinginar shine a yi masa waɗannan abubuwan: a yi masa yanka ranar 7 ga haihuwarsa, sa'an nan a sa masa suna, sa'an nan a aske gashin kansa in namiji ne ba mace ba. To kaga wannan rana ta suna Ranar 7 ga haihuwa. Wasu galibi suna yin wannan abin ne ranar 8 ga haihuwa. Sai ka ga mutane ba sa ƙirga ranar da aka yi haihuwan A matsayin ɗaya.
a matsayin ɗaya.
Suna jira, suna a ganin su dole sai ya haɗa da dare da kuma yini, sa'an nan a ƙirga shi a matsayin kwana ɗaya.
Sai ya kwana.
Wannan ra'ayi ne na mazhabar Malikiya cikin dukkan mazahib ɗin nan, amma duka jumhurul ulama sun tafi cewa tunda manzon Allah yini ya ambata, rana ya ambata, dole ka saka. In dai jariri an haife shi gabanin fudowan alfijir, to za ka ƙirga wannan ranar cikin kwanakin da yake nasa a duniya. Saboda haka kaga idan aka haife shi ranar Alhamis misali, gabanin ketowan alfijir, to za a ƙirga da wannan ranar. In ka bi wannan lissafin, sai ka ga ranar Laraba ita ce ranar 7 ga haihuwarsa, wanda shine kuma zance nagartacce. Abu na biyu, ana so a sawa yaro suna. Sunan nan za a iya sawa yaro tun gabanin ranar 7 ga haihuwarsa.
Haihuwarsa, na'am.
Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama washe gari ya fito gurin sahabbansa, ya ce, "Jiya an min haihuwa, na sa wa yaron suna Ibrahim." Kaga manzon Allah bai jira sai ranar 7 ga haihuwa ba. Amma abin da malamai suke cewa, ba a so a wuce 7 ga haihuwar ne ba a sa wa yaron suna ba. Amma idan aka sa masa gabanin haka, ba laifi. Sai kuma ranar suna ana so a yi yankan suna. Shi yankan suna ana so in namiji ne a yanka masa guda biyu, in mace ce a yanka mata ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Lil gulami shatani mukafa'atani walil jariyati sha." Cewa yaro a yanka masa raguna guda biyu, ko awaki guda biyu, ko tumaki guda biyu, ko bunsuru biyu, duka dai, ko a haɗa namiji da mace, duk wannan ba laifi. A wata ruwaya manzon Allah ce, "La yadurrukum dhukuranan kunna aw inasa." Babu ruwan ku da abin da kuka yanka, maza kuka yanka mata, ko mata kuka yanka maza, ko kuma dai hautsina kuka yi, babu ruwan Allah da wannan abun. Shi abin da Allah ke dubawa shine wato shi abin da kuka yanka din.
Na'am, na'am.
Sannan banda wannan, za a yi wa yaro aski. Aski nan ana yi wa ɗa namiji ne kaɗai, ba a yi wa ya mace. Ra'ayin wasu daga cikin malamai, na tsammanin ko Shafi'iyya ne, kuma zance ne mai nagarta, cewa akan yi wa yaro ne banda yarinya, tunda kaga shi namiji dama gashin sa datti ne, kawar da shi ake yi.
Ƙwarai kuwa.
Su ko 'ya'ya mata ai suna alfahari da gashin su.
Na bukatan gashi. Na'am, na'am.
Suna yin alfahari da gashin su. Na tsammanin mun haɗa tambayar yadda aka tambaye mu Me gaba ɗaya?
Saura gaba ɗaya. Uba ne ke sa suna ko uwa ne?
Wa yake yanka rago? Musamman wa yake yanka rago?
Eh? Uba.
Wa yake biyan kuɗin sadakan gashi?
Uba ne.
Wa yake ɗaukan ɗawainiya?
Uba ne.
To komai uba yake ɗauka, kuma sai a ce wai a nan ne waye zai sa suna? Wannan ra'ayin zamani ne. Sai dai kawai babu laifi shi uban, tunda zamantakewa da ake ba faɗa ba rigima ba ne ba, ya biya mata buƙata, ya sa mata sunan da take so. Wani lokaci shi ma ya sa, wani lokaci wanda yake so, ko a yi shawara, wannan da ba laifi. Amma inda za a yi rigima cewa haƙƙin waye, haƙƙinsa ne. Wallahu ta'ala alam.
Shi kenan, magana amsar ta fita malam. Hakkinsa ne. Sai mai tambaya daga malam yana tambaya cewa take kai malam, menene matsayin wadda mijinta baya sallah? Me matsayin zamantakewa auren su?
Farko dai tana cikin jarrabawa. Dole mu taya ta alhinin wannan hali ta shiga, ta auri miji ko mijin ko uban 'ya'yanta mara mai baya sallah.
Subhanallah.
Malam, rashin sallah fa babban abu ne.
Masifa.
Ba wani noke-noke ko wani kauce-kauce ko wani dungu-dungu da za a yi wa mutumin da baya sallah. Ya kamata a faɗa masa sunansa. Manzon Allah ce, "Bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus sala." Bambanci tsakanin shirka da kafirci, malam, ita ce rashin sallah.
Allahu
Wanda baya sallah, ko da yana cikin musulmi, ana kiransa da sunan musulmi, sunansa kafiri mushriki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. "Al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar." Alƙawarin da ke tsakaninmu da ku al'ummar musulmi shine fa sallah.
In kuka kuna sallah, kuna cikin musulunci. Wanda ya bar sallah ya kafirta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ma haka ya faɗa cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. In suka da tuba, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, to nan suke yan uwanku addini. Ma'anar sun kuyan wannan zance shine ashe wanda baya sallah, baya ba da zakka, ba dan uwanmu ba ne ba, ba musulmi ba ne ba. Ya tabbata a hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu wasa da sallah ranar gobe kiyama za a tashe su ƙarƙashin tutar Fir'auna da Hamana da Ubayyu bin Khalaf.
Subhanallah.
Kaga duk mutumin da ya tashi ƙarƙashin tutar Fir'auna, Malam Usman, ina ne makomarsa?
Masifa ya faru. Babu. Gaskiya sai wuta.
Kaga ai musulmi wanda yake zunubi da wani abin da ba barin sallah ba, ba za ta tashi ƙarƙashin tutar Fir'auna ba. Ya da tashi a wani guri, a wani ko a wani yanayi. Amma Fir'auna fa, kaji abin da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani: yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Shi zai jagorance su. Saboda haka makomarsu ina za su je?
Wuta.
Wuta, inji Allah subhanahu wataala. Saboda haka duk wanda mijinta baya sallah, matakin farko ta masa nasiha, ta ja hankalinsa, ta faɗa wa waliyansa, ta kai ƙararsa, ta ba shi lokaci. In ko ta ga ya ci gaba da zama a wannan yanayin, bai halatta ba ta zauna da mijin da baya sallah.
Baya sallah.
Domin kamar yadda bai halatta ta zauna ta auri wanda ba musulmi ba, bai kuma halatta ta zauna da shi ba, hakan nan shi ma wanda baya sallah ba musulmi ba ne ba. Ko da ana kiransa da sunan musulmai, ko da iyayensa musulmai ne, ko da na bikin sallah, yana bikin layya, amma baya sallah.
Musulmai.
Rashin sallah babban abu ne. To ina ma wanda baya zuwa jam'i ma zancensa yake da girma? Kasan wasu za ga ba suna sallah amma ba su zuwa Musamman cikin manyan mutane da wanda suke jin cewa su isassu ne, ba sa shiga cikin al'umma su yi sallah.
Amma ba su fita jam'i.
Wani sahabi kai yake cewa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba wanda yake kin zuwa sallah sai munafiki.
Allah alaihi
Munafikin ma wanda yake sananne, fitacce a cikin munafikai.
A cikin Munafurci.
Eh, amma saboda ai symbol ne na imani zuwa sallah, zuwa masallaci. Manzon Allah fa ya taɓa cewa wata rana cewa na yi kusa in yi umarni ma wani ya jagoranci mutane sallah, ni kuma in kwashi wata tawaga, waɗanda tawagar wasu sahabbai, mu je gidajen waɗanda ba sa zuwa sallar jam'i, mu ƙona su da su da iyalansu da dukiyoyinsu.
Na'am, na'am.
Duk da cewa manzon Allah bai yi haka ba, amma ya gwada maka girman in zuwa masallaci sallar jam'i.
Girma, gaskiya.
To kuma ina wanda baya sallan gaba ɗaya? Saboda haka wanda baya sallah, ai in an san shi, in ya mutu bai halatta aje a masa sallah ba.
Sallah ba. Na'am.
Bai halatta a binne shi a makabartar musulmai ba. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya daga malam, ba tambaya ba ce, addu'a take nema. Malam, don Allah wace irin addu'a ne zan yi in daina yin kishi kwata-kwata?
A ni dai ba sani ba, ban san wata addu'ar da za ki yi ki daina yin kishi ba. Saboda kamar ki ce wace addu'a za ka faɗa min in daina jin yunwa ko in daina jin kishi. Ai wani abu ne wanda Allah ya halicci ɗan adam da shi na fitra.
Fitra.
Kamar yadda kuke da kishi, mu ma muna da kishi. Amma sai dai wato naku kishin irinsu daban, namu irin namu daban. Kaga mu saboda wato kishinmu in akan abin da ya shafi tarayya da wani ne kan iyali, gaba ɗaya ma Allah ya halicce mu, zuciyarmu da ranmu ba zai iya ɗauka ba. Shi yasa gaba ɗaya girmansa ya kai ma ko magana ba a yi. Ku da Allah maɗaukakin sarki ya halicci zuciyarku, kuna iya ɗauka. Ku da Allah ya halicce ku, kuna iya daurewa. Ku da Allah ya halicce ku, wato kuna iya zama da wannan tsarin. Sai aka ce a ƙara muku wata ku zauna tare da ita. To kuma ai da aka ce muku haka, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa inna laha katabal ghirata ala nisa. Allah ya halicci wato kishi wa 'ya'ya mata. Saboda haka kada kaga tana dan wani dan ƙananan kishi ka ce ita ba ahlus sunna ba ne ba, ko ita ba mutumiyar kirki ba ne ba, ko ita fitinanniya ce, mace ne ba.
Ka ce Haka ne. Haka
So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Imam al-Firdaus ya rawaita, Imam Dailami ya rawaita a Firdaus na Imam Dailami, Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce hadisi isnadin sa mai kyau ne, cewa manzon Allah ke cewa innal ghirata taj'alu al-mar'ata la tabsuru adna al-wadi min a'la.
Allahu akbar.
Kishi na sa mace ga rami a gabanta. Ga mallam, Amma ba ta iya ganin Eh, ga Fatima malam.
Ba ta ganin rami. La hawla wala
Shi yasa zaka ji ta ce a raba auren, a rabu, a yi kaza, a yi kaza, ka bar ka tashi zaka yi aure yanzu sai kuma ta ɗebo maka rigima irin wannan. Ai lallabawa zaka yi.
Allahu akbar.
Bari ka gani, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ma Ummu Salama matarsa cewa yana so ya aure ta. Ta ce, ya Rasulullahi, irin ka bayan da zai zo neman aure sannan Ba a san sa.
ce ba za a aure shi. Gaskiya.
Amma fa ina da matsaloli guda uku.
To.
Dan kada a garin gyaran gira a tsole idanu, in je in shiga gidan annabta in yi masa irin halin namu, abubuwan su rikice, kuma ya zamto cewa wato gwamma ma da a ce ban shiga ba. Ta ce, ya Rasulullahi, matsaloli na guda uku. Na farko dai, ni mace ce mai tsananin kishi. Ta ce sannan ni mace ce wacce kada ka gane ɗan kyankyan shekaruna da yawa, sannan kuma gashi ina da iyali, yaya za a yi? Manzon Allah sai ce, amma kishinki, tunda inda kana neman aure dole ka yi ƙoƙari ka gamsar da Wacce za ka aura in wasu matsalolin da suke tsoracewa, in dai da gasken cewa za ka gyara ɗin ko za ka ɗauki nauyin abin ko kuma za ka kula.
Allah sarki.
Sai manzon Allah ce, amma kishinki zan roki Allah subhanahu wa ta'ala ya rage miki, ya tafiyar miki da shi.
Allah Allahu.
Ba ya kawar ba, ba ya zama babu ba, kawai ya dan daidaita shi yadda zai iya zanto manageable.
rage
Ya ce amma kuma shekarunki ai ma ba na yau ba ne.
Allah sarki.
Sallallahu alaihi wasallam. Ba na yau ba ne ba.
Manzon Allah Manzon Allah.
Ya ce amma kuma iyalinki ai iyalai na ne.
Allahu.
Kamar ka auri mace ce kuma ka ce ba ka son 'ya'yanta.
Allahu
Ka auri bazawara ka ce 'ya'yanta na gidan baya ba za su zo gidanka Ba za ka yi alaka da su ba, ita ma ba za ka batta ta yi alaka da su ba.
Gidanka ba.
Wani ai lalata ne wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, afa amma iyaluki fa iyali, amma iyalinki iyalai na ne.
Balle annabi, balle annabi.
Shi ya saka ba mu taba ji a gidan manzon Allah an yi wa su Zainab gori ba.
Azizun alaihi ma anittum.
Eh, ba mu taɓa jin cewa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wa shi Salama ba ko kaɗan.
gori Allah.
Sun rayu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai manzon Allah ya saba rungumar 'ya'yan matansa. Ai ko na Khadija ba akwai ɗanta Hindu ba, ɗan gidan Abu Hala?
Haka.
Ai ba shi kowa rawaito siffar manzon Allah ba. Ya rayu a gidan manzon Allah, amma manzon Allah ya riƙe shi a matsayin ɗa, sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan dattaku da mutunci da yakana da sanin ya kamata ake so a ringa gani a cikin gidajen mutane.
Babban gida. Allahu Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba wai mutum ya zamto kawai shi ɗan da ba nasa ba, ba ɗa ba, babu abin da ya dame shi, kawai shi kansa ya sani.
Komai sai nashi.
Wannan ba halin kirki bane ba, ba kuma halin musulmi bane. Kamata yayi ka tallafa, ka sa hannu, ka miƙa, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a gina al'umma. Duk wani abin da yake wato ba da gudunmawa ne marayu wanda yake ta naka da wanda ba naka ba, malam, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Balle kuma dan matar da ka aura ka ce ba za ka so shi ba, ka ce ba zai zo gidanka ba.
Ya aura. Gaskiya.
Wannan wani irin hali ne, wani irin mugunta ce, wani irin rashin ya kamata ne. Bai kamata a ce musulmi ya zamto haka ba.
Allah ya sauke.
Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Wanda ke son zaman lafiya yayi koyi da manzon Allah.
Sallallahu
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda ka sani, Malam Usman, yana daga cikin abubuwan da zaka ji mata suna yawan kokawa, musamman waɗanda Allah ya jarrabe su da mutuwar aure, suna da kuma 'ya'ya a gidan baya, sannan kuma suka aure wani, sai ka ji wani ma ya ce ya ja layi kada yaran can gidan Haba, wannan wani irin bala'i ne.
wasu Sake shiga masa Ne ba.
Ah, na'am.
Ne ba. Masha Allah, masu kallon mu, sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.